Sukan cewa ta yaro kyau take amma ba ta
Wato tunda 2025 ya shigo, Halifan Fada bai taɓa bada sirrin da ya kai wannan ba.
Ga mutanen da Allah ya ma daraja, Allah ya musu sutura, ya musu rufin asiri.
Gaskiya. Kai, a gaishe da malam, a gaishe da malam.
Tun daga masu kuɗi zuwa sarakuna zuwa 'yan siyasa. Ga wata gudunmuwa da zan bada saboda Annabi Muhammadu. Dan Allah, duk isarka in kaga wannan gudunmuwa ka tsaya ka ɗauka, saboda yau da gobe kayan Allah ce, kuma yau da gobe sai Allah. Akwai wanda duk girman ka, duk kimar ka, duk mutuncinka, burin da yake magana ta haɗa ka tsakanin kai da shi, ya zaburo ya ce bugun ka zai yi. To bari in baka wannan sirrin wanda zaka haɗa shi, ɗan kaɗan ne zaka yi, babu guru babu laya, sungul ɗinka kake. Amma fa duk wanda ya taso da niyyar zai dake ka, albarkan manzo Allah, an ka ɗaga masa hannu zai tsaya. Kuma idan ka sa hannu kaɗan mangare shi kaɗan, to zai faɗi ya birkice da izinin Allah. Ina tabbatar maka da sai ka wanke hannunka an fesa masa wannan ruwan a jikinsa sannan ya tashi, amma da izinin Allah. Wannan sirri ne wanda bai da wahala, ɗan kaɗan ne, kuma yanzu ne ake da buƙata a yi shi. Yan dambe, wannan sirrin sirri ne mujarrabi, ku ɗauka kuma na gangaro ta kanku. Albarkan manzan Allah, duk wanda ya ɗauki wannan sirrin zai masa amfani. Amma ka sani cewa kar ka ɗauki wannan sirrin da niyyar zalunci. Idan baka buguwa kana ɗauruwa, ka kiyaye da wannan. Amma duk wanda ya zaburo da niyyar ya ci mutuncinka ko ya ci ko ya mawulakanta ka kai haka, Allah zai dakatar da shi, albarkan manzan Allah. Yanda ake yi shine ana nemo tsakuwa ƙwaya bakwai mai kyau, kankaru irin fararen nan. Idan ka samo ta kowace guda ɗaya, sai ka karanta mata wal adiyati rabaha iyana, sai ka aje ta gefe. Wal adiyati rabaha, sai ka aje gefe. Har duka bakwan sai ka gama karantawa, ka aje gefe ɗaya, ka tara su. Sai ka nemo jini, ba sai na layya ba, kowane irin kala, sai ka kankaro shi. Irin jinin nan za ka ga an ɗebo ana watsawa gefe guda, wani dunkulallen jini. Idan ka ɗebo shi, wannan tsakuwar wadda ka aje gefe, za ka ɗauke ta, za ka sa ta a cikin wuta. In ka sa ta a cikin wuta, ko da na gas ne, ka ba ta wuta sai ta yi zafi, za ka ga ta canza kala da kanta. Sai ka ɗauko wannan ainihin jini wanda ka samu, sai ka zuba shi a cikin ƙwarya. Idan ka zuba wannan jini a cikin ƙwarya, sai ka juya shi, ka juya shi, ka juya shi, har sai ya kai ga baki ɗaya ya kama ƙwaryar. Ka tabbatar cewa wannan jini ya kama wannan ƙwarya. Ko busasshe in ka samu zai yi, ko ɗanyen ka samu zai. Sai ka ɗauko wannan ƙanƙare daga cikin wutan nan. Duk wanda ka ɗauko da ka jefa su ake ka tace cu. Duk wanda ka ɗauko ka jefa za ka ji ta huce. Duk wanda ka ɗauko da kan wuta ka jefa ciki. Duk wanda ka ɗauko da kan wuta ka jefa ciki. Idan ka gama jefawa da kan wutan nan, sai ka karanta alantara kaifa kafa bakwai, sai ka tofa ma hannun nan naka. Idan ka tofa ma hannunka alantara kaifa kafa bakwai, ka natsu da kyau ka ji me zan faɗa maka. Wannan sirrin in kai shi, albarkan manzon Allah zai yi. Alantara kaifa tun daga farkon ta ƙarshe, sai ka tofa ma hannun kafa bakwai, sai ka murza haka da sauri. Lokacin da hannunka ya ɗauki wannan zafin, sai ka sa hannun cikin ruwan. Kana sa hannun cikin ruwan, sai ka wanke hannunka su ɗaya, ka ƙara cakuɗawa su biyu, ka ƙara cakuɗawa, sai ka cakuɗa su bakwai, sai ka cire hannuwa. Gobe haka za ka yi. Idan ka zo karanta alantar kaifa kafa bakwai tun daga farkon ta ƙarshe, sai ka murza hannun. Lokacin da ya ɗauki zafi, sai ka sa shi a ciki. Wannan na baka tsawon kwana 7 ake yin wannan. Kullum da safe za ka yi wannan, kullum da safe za ka yi wannan tsawon kwana 7. Ina tabbatar maka da albarkan Muhammadin Rasulullahi, duk wanda ya taso maka, in ka masa haka da hannu zai tsaya. Kowane ne, in Allah ya yarda. Ko mahaukaci na hauka, idan ka je ka ce ba na kayan haukan, zai baka da izinin Allah, ko da wuka ya taho. Idan barawo da bindiga ya taso maka zai ma wulakanci, in ka mai haka, Allah zai dakatar maka da shi da izinin Allah. Amma haka zalika duk wanda ya zaburo kanka, in kai haka zai tsaya. Kuma in ka sa hannu da wasa ka dan bugi mutum, zai faɗi. Sai ka ɗaure hannun ka bada an fesa mai a jiki sannan ya tashi. Wannan mujarraban ne, amma da izinin Allah idan ka haɗa zai. Malam, akwai asiri, sai dai badawa ke aiki. Wani ko miliyan nawa zaka ban, wallahi ba zan ba da shi ba, saboda na san ba da shi ba alheri ba ne ba a cikin mutane. Jama'a da yawa za su yi cuta da shi da zalunci. Amma ire-iren waɗannan waɗanda za ka samu mutanen da suke da daraja ana wulaƙanta su, dole ranka ba zai ma daɗi ba. Ko ka ji an ce wai wane ne wai yake ɗura ma wani zagi, har zaburwa ke zai bugai. Da haka wannan abu ne wanda yake da kyau sosai. Manyan mutanen da Allah ya ma daraja da kuma Allah ya rufe asirin su, su tasu su haɗa wannan. Sannan kuma shi wannan jinin again, amma sai na layya kaɗai, in ba na layya ba ba zai ba. Ana nemo shi, idan aka samo shi sai a nemi ɗan kaɗafi, sai a haɗa a dake su da wannan jinin, ai yana bushewa, a dake.
In aka dake sai a kunsa da lalle na mata, a kunsa ma wannan yatsun guda biyu. Shi kuma wannan in Allah ya, duk wanda ka buga sai ya faɗa, albarkan manzon Allah. Duk mutum ma ba ma zai fara taso maka ba. Wanda ka buga zai faɗi in Allah ya yarda, ɗan kaɗan ne. Kar ka manta, kar ka zo kana min tambaye tambaye, na faɗa abu ka ce kawai da wani suna za ka iya gane shi, ban sani ba. Da sunan da Allah sanar da ni na faɗa maka. Wannan albarkan manzon Allah, duk wanda ya gwada wannan zai samu dace da biyan buƙata. Duk wanda ya ɗauki bidiyon nan ya yi ma Annabi salati, sannan ya tura ma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In baka tura ma wani ba, to kai da ka ɗauka ban baka ba, shari'a ni da kai sai gaban Allah. Idan ka ɗauka da niyyar ka cuta, ka cuci wani, kai da Allah, ban yafe maka ba. Amma in ka ɗauka don kare lafiyanka a wannan duniyar, na baka saboda manzon Allah. Sannan a cika comment da yi wa Annabi salati, masoya manzon Allah, a yi sharing don al'umman manzon Allah ta ƙaru. Ina faɗa muku cewa ni kan wani ya zo ya ce ma shi ne ni, ka ɗauki kuɗinka ka bashi da niyyar zai baka wani abu ko zai taimaka maka da wani abu. In ba ni ka gani ba, ka tabbata da ni ne, kar ka ba da kuɗinka. Namba ta tana kan profile ina ka shiga zaka same ta. Lamba ta guda ɗaya nake wasu da ita kuma ba a kira na. Amma yau sallah na ce in Allah da dare zan buɗe waya na, zan yi kwana 5 in Allah da waya na a buɗe, duk wanda ya kira zai same ni in Allah ya yarda. Kuma in ka kira ni, duk abin da zaka tambaya in Allah da zan baka amsa akai, sai dai in ban buɗe wayan ba. Amma ban buɗe waya na baka damen a wasu ko ka kira ni, ban da lokacin ka. Kafin ka ɗau namba na, na faɗa ma dama bana ɗaga kira. Amma yanzu zan yi kwana 5, duk wanda ya kira ni zan buɗe namba zai same ni a buɗe insha Allah. Za mu yi duk abin da na bayar wanda baka gane ba kana so ka jaraba, insha Allah zan yi ƙoƙari in ƙara wayan maka da kai kuma in ba gudunmuwa akan haka don in samu ladanka. Ina muku fatan alkhairi. Duk wanda ya tura da wannan bidiyon, Ubangiji Allah ka yafa laifinsa na duniya da na lahira. Allah ka biya masa bukatun duniya da na lahira. Allah ka yalwata arzikinsa a duniya da lahira saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Masoya manzon Allah, ine muku barka da sallah. To a yafe mana, Ubangiji Allah ka karɓi ibadan mu, Allah ka yafe mana kurakuran mu. Duk wanda ya san cewa na taɓa masa laifi ya yafe min saboda manzon Allah. Wanda ya san yana kira na bana ɗagawa ko ya kira ni mun sami misunderstanding, dan Allah ya yafe mu saboda Annabi Muhammadu. Rayuwan fa guda ɗaya ne, ba wanda ya taɓa mutuwa ya dawo. In dai ka mutu, ka mutu kenan. Kai ƙoƙari ka yada alkhairi, ka amfanar da jama'a abin da za su ji daɗi da kai kuma su yi alfahari da kai. Allah ya bar mu da manzon Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi, masoya manzon Allah.